'Yan siyasar ƙasar Nijar sun dage akan ganin cewa sai Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar ɗin, ya sauka daga kan kujerarsa. Duba da wa'adi da ya ɗauka, wa'adin shekara 3 ya ɗauka a cikin gwamnatin tasa da zai sauka ya bawa gwamnatin mulkin farar hula, sai dai kuma yanzu sun ce suna buƙatar cewa tun yanzu ya sauka daga kan kujerar tasa ta mulkin soja. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu na yau da kullum, sai ku fara biyo mu da subscribers. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakikanin gaskiya, a yanzu wata sabuwar dambarwa ce ta ɓalle a cikin ƙasar ta Nijar, inda yanzu haka suka dage kan cewa sai Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar ɗin na mulkin soja, ya sauka daga kan kujerarsa ta gwamnatin soja. Wanda suka ce ba komai ne yasa suke so ya sauka ba in bayan yanayin yadda yake kirarin cewa ya gyara Nijar ɗin, to ya bar wa gwamnati na siyasa ci gaba da aiwatar da abin da ake aiwatarwa kamar yadda aka saba da kuma sauran ƙasashe, da irin ci gaban da sauran ƙasashe suka samu. Menene abin da yasa zai ci gaba da aiwatar da abin da yake aiwatarwa a yau a cikin ƙasar ta Nijar? Ya kamata a ce ya sauka hakan nan, ci gaban da ya bayar ma an gode. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Wannan bayani shine bayanin da suka fitar, kuma suka nuna suna buƙatar da ya sauka ɗin. Irin su Mara Dalili kuwa sun fara yin maganganu akan hakan, wanda har suke ƙalubalantar gwamnatin mulkin sojan ba tun yanzu ba, inda waɗansu kuma suke ganin cewa irin su Malam Hassan 'yan gwagwarmaya addu'o'i ne suka fara ci, yasa har suka fara fitowa su ƙungiyoyin suna bayyana cewa ba sa son Janaral Abdurrahman Tchiani, wato dai ba sa son shi akan kujerar shugabancin ƙasar. Dai kuma duk wanda ya bayyana baya son ka, sai ka san irin zaman da za ka yi da shi. Wanda ya bayyana baya son ka firi firi, to lalle fa babu shakka ya bayyana ma cewa ka gyara zaman ka. Wannan yana ɗaya daga cikin amsa addu'ar Abdurrahman Tchiani da aka yi da kuma magoya bayansa, yasa ma maƙiya suke ta bayyana a fili ba tare da barin ƙiyayyar tasa a zuciya ba. Wannan shine dai gaskiyar lamari, shine kuma abin da yanzu haka 'yan demokaradiyya suke ƙoƙarin yi wajen sauke Abdurrahman Tchiani. Zai kuma sauraron mu na yau da kullum, ba mu san ko kuna goyon bayansa akan wannan ƙuduri nasu ba ko kuma a'a. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da kuma danna mana liking. AMD TV Hausa ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa.